To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fito ta nuna duniya cewa ba za fa ta tsaya ba kuma ba za ta dakata ba sai in har ta cimma burinta. Kuma cimma burinta guda ɗaya ne, shine ta ce fa sai fa ta ga bayan wa'annan jagororin ƙasar mamaye. Jama'a, ku duba su ku gani, a cikin haddar Benjamin Netanyahu da dukkan wasu masu kitsa mummunan hare-hare ga Falasɗinawa ga kuma duniyar ka da kuma duniyar musulunci. To ta ce fa sulhun ɗaya ne, dakatawan ɗaya ne, to sai ta ga bayan su. Kuma a yanzu haka a labarin da yake zuwa mana, ta fara kai musu hare-hare, ta fara assassinating ɗinsu duk inda suke kuma inda suka ɓuya. Mun kawo muku bayanin yadda suka kai hari Dubai a yanzu haka. To ta ce tsayar da faɗan nan ɗaya ne, dakatar da wannan faɗan ɗaya ne, sai ta ga bayan wa'annan. Kuma su ne jagororin ƙasar mamaya, a ciki har da shugaban ƙasar mamaya da dai dukkan wasu wanda kuke tunanin cewa su ne shugabanninsu. To ta ce in har an ga ta dakata da faɗan nan, to insha Allah sai ta ga bayan su. Jama'a, kuna ganin cewa yaƙin nan zai iya karewa ɗan lokacin nan? Muddin in har bata ga bayan su ba, haka za ta ci gaba da yi, kamar yadda ƙasar mamaya ta yi alkawarin cewa sai ta ga bayan dakarunmu, dakarun Hamas na Gaza, wanda aka yabi shekara da kusan 2 ana yi. To ita ma tana tunanin cewa haka za ta ci gaba da yi, ba za ta dakata ba, haka za a ci gaba da yi sai ta ga bayan su kuma sai ta ga ƙarshen su. Dan a yanzu haka tana nan tana ruwan bamamai. Kun ga mu sai mu wanke kafar mu yi alwala, mu riƙe tarbi, mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara. Yaƙi dai da kai hare-hare cikin Gaza daga wannan karan ya ƙare, sai dai mu gan shi a ƙasar mamaya, saboda duk wanda ya ce sai ya ga bayan wa'annan, to mun tabbatar da cewa tamkar ya ce ba lokaci ne, ko kuma tamkar ya ɗauki niyyar shafe ƙasar mamaya ce, haramtacciyar ƙasar mamaya ce ga baki ɗaya, shine kawai madakata. Saboda haka a ci gaba da yi musu. To alhamdulillah jama'a, sabon rikici yana ƙoƙarin ɓallewa tsakanin India da ƙasar Iran. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta dinga zaƙulo wanda ƙasar Yahudu ta yi amfani da shi, ko kuma ce ƙasar American ta yi amfani da su wajen kitsa mata hare-hare wanda ƙasar mamaya ta samu nasara na lalata mata gurare daban-daban da kuma kashe mata manya-manyan sojojinta. A ci gaba da yaƙin da jamhuriyar musulunci take yi, ta wani ɓangare kuma ta zuba matakan tsaro da na'urori da kuma bincike sau da kafa yanda aka yi aka mata hari. To a yanzu dai ta kama kimanin Indiyawa sama da 200 a cikin Indiya, a cikin Iran, wanda suke zaune suke aiki suna neman kuɗi a cikin Iran, wanda ƙasar mamaya ko kuma in ce American ta haɗa kai da su na ƙoƙarin kai musu hare-haren nan, da kuma motoci, wato dogayen motocin da aka dinga zuba drum drum ɗin, da kuma ainihin ƙananan motoci da suke zuwa su faka, aka yi amfani da su aka kai musu wannan hare-haren. Majoratin mutanen ba wai asalin 'yan Iran ba ne, akwai 'yan Iran ɗauɗauku a ciki, amma wanda aka fi kamawa a yanzu 'yan Indiya ne, wanda a yanzu haka duk wani ɗan Indiya wanda yake neman kuɗi a jamhuriyar musulunci a yanzu haka ana bin su gida-gida ana kamun su, kuma ana samun bayanan sirru wanda idan kuka ji sai kun yi mugu mugun tunani. Allah ya tona asirinsu, wanda ake samun bayanai kala-kala a tattare da su. Yanzu haka hukumomi na Tehran da kuma bangare-bangare na India na Iran suna nan suna kama ɗaruruwan Indiyawa wanda aka haɗa baki da su a kai mata munanan harin nan. Mu mun san cewa ba wai ta sama aka kai mata ba, ba kuma jirage aka turo mata ba, saboda iya defense ɗin ya fi ƙarfin wannan. Sai da suka sa su a dogayen motoci, suka yi amfani da kuma motocin da suke ɗaura gas. Duk wanda suke loading gas, dama yawanci su suke aiki a kaza, ga su suke irin wannan aikin. Kuma suka yi amfani da motoci wanda suke iban shara, dama yawanci duk suke irin wannan aikin. To yawanci irin wannan motocin da kuma kwantina kwantina suke zuwa kusa da gurin bayan sun gama ajiye su da zimmar sun zo aiki, kamfani ne ya zo aiki, ashe abubuwan da aka ɗaura a ciki waɗanda za su kai ɓanna ne. To su ne aka dinga amfani da su a Iran, wato aka kai hari na farko kenan. Amma fa a yanzu an toshe duk wata kafa, wani harin da suke yunkuri su yi ma an riga an toshe su. Yanzu ana nan ana kama 'yan Indiya da kuma sauran 'yan ƙasashen da ba a yarda da su ba a jamhuriyar musulunci. Kuma tsamin dangantaka da kuma faɗa yana neman kacamewa tsakanin India da kuma Iran. Duk da dai India bata fito ta ce komai ba, amma dai a yanzu ana nan ana karkaɗe 'yan ƙasarta, ana musu mugayen bincike, kuma ana rufe saura. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara tona. To alhamdulillah jama'a, faɗan gabas tsakiya yana ƙoƙarin faɗaɗa, dan a yanzu yanzun nan an kai wasu rukunin benaye hare-hare a ƙasar Dubai. A yanzu haka benaye suna nan suna ci, inda wata majiya aka tabbatar da cewa hari ne aka kawo musu a wannan gurin, saboda akwai wasu Yahudawan da suka je suka ɓuya a wannan dogon benin, amma har yanzu ba a fito an tabbatar da cewa ko su waye ba, amma ana ikirarin cewa manya-manyan sojojin ƙasar mamaya ne wanda suka yi gudun hijira suka je suka ɓuya a wannan amarorin, wato dogayen benayen na ƙasar Dubai. Nan Ake muka hango shugaban sojojin NATO, ko kuma ce ƙasar American, inda ta bada umarnin cewa dukkan wani air defense, wato a air defense na kariyar sararin samaniya wanda yake girke a Ukraine, a yi ƙoƙari a ciro su a dawo da su yankin Gabas Tsakiya domin su ba ƙasashen su waɗanda suke goya musu baya kariya. Dan a yanzu haka an fara jigilar su. Za mu iya cewa a yanzu ƙasar Ukraine ba sun riga sun sallama ta, za su dawo da rikici kuma yankin Gabas Tsakiya, inda suke ƙoƙari su zo su kare dukkan ƙasashen da suke goya musu baya saboda irin hare-haren da suke tunanin za a kawo wannan gurin. Yanzu dai gashi ƙasar Dubai ta fara karɓan gashinta a yanzu, inda majoratin gidan jaridu sun tabbatar da cewa gobara ce, amma kuma wasu gidan jaridun sun tabbatar da cewa assassinating ƙasar Iran ta yi ko kuma ƙasar Yemen, inda suka kashe wasu jigogi daga cikin jigogin sojojin ƙasar mamaya ko kuma manya-manyan ƙasar mamaya wanda suka zo suka laɓe a wannan gurin. To a yanzu dai haka ana nan ana jigilan air defense na kariya daga ƙasar America, daga ƙasashen Turai har na Ukraine, wanda aka zo aka tara su domin a da su yankin Gabas Tsakiya, a zo a ba munafukan Larabawa kariya. To kun san dai makamin Iran shi baya jin kariya, kuma duk inda suka yi niyya za su kai. Daman Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa duk inda suka je, in dai a faɗin duniyan nan ne, suna bibiyan su kuma suna assassinating ɗinsu, kuma za su kai musu hari duk inda suka je. Sun ce za su rama hari ne jini da jini, babba da babba, oga da oga, yaro da yaro, babu wani akai hari na akai hari na a ce mun huce. In aka kashe musu babba, to he sun kashe babba. To a yanzu dai ga he sun fara assassinating a ƙasar Dubai, amma dai ba su tabbatar da cewa Iran ce ko Yemen ce, ba a tabbatar da wannan ba, amma an tabbatar da cewa hari ne. A yanzu haka benayen suna nan suna babbaka da wuta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya. Wato zai yi wani tsokaci ne zuwa ga mutanen ambasad ta Nijar a Tripoli, wanda suke wakiltar 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Daga cikinsu mutanen Safara akwai mutanen kirki, mun san su, wanda mun zamna da su, mun ga irin abubuwan da suke yi a zahirance. Na farko, akwai matsalolin da suke tasowa waɗanda kwanan baya na bidiyo dangane da mutane masu taya gida wanda aka hana musu laissez-passer yau shekara guda har da wani abu. Tun wancan tsohon ambasadar yana nan aka hana yin laissez-passer. Sai a shigo ana taima mutane ƙarya, kun san ba ƙasa guda ce ba, ayi kaza ayi kaza, ana shigan ma 'yan Nijar magana irin wadda hankali ma bai ɗaukata. Mun sani laissez-passer ana yin ta ta jirgi jine 40, ta mota ana yin ta jine 20. Idan kuna ganin a'a, tunda takardun duka rubutun guda ne ake yi, bambamci wagga ta jirgi, bambamci wagga ta mota. In kuna ganin tunda wagga jine 20 ake yin ta, ku maida ta jine 40 kamar wacce ne. Yau duk mutanenmu da ake kamawa, akwai wasu yaranmu ma da aka kama, wallahi har yanzu yau suna cikin wata kusan na uku na abun nan suna kame, kuma 4,000 ake biya. Yanzu haka an kai kuɗin su ma ba a sako su ba. Saboda mi? Wai sai ku ce duk ɗan kamishon da kuka ga ya aza mutum zuwa gida za ku kama shi. Ai to kuma wannan kuma laifi naku ne. Da kuna yin laissez-passer, akwai ɗan kamishon da zai aza wani mutum? Yau 'yan Libi da anna shekara guda ba a yi musu laissez-passer su ta gida. Ai akwai mutane da dama wanda suna tahiya gida. Yau ɗan Nijar yana da darajar da ba wani mai daraja bako a cikin ƙasar Libya kamar ɗan Nijar. Amma a haka ake ware 'yan Nijar a kama su, a bar gwara su wuce su ta zuwa gida. 'Yan Sudan suna taya gida. 'Yan Najeriya suna taya gida ta mota. 'Yan Ghana suna taya gida ta mota. 'Yan Burkina suna taya gida ta mota. 'Yan Mali na taya. Sai a ce sai 'yan Nijar. Kai wallahi akwai dala ƙasan ƙadago. Ku sani wa 'yan Nijar ƙin nan fa dan su kuke a cikin ƙasar Libya. Wallahi kiran da muke muku, ku ji tsoron Allah. Duk wani abu da aka jiya ma na ga wani taro da su Zakariya suka yi su Juma'a, batun irin ƙalubalen da ake samu tsakanin 'yan kamisho da sauransu. Duka wannan laihi bisa ambasad ɗin Nijar na take. Duk wani ɗan kamisho ambasad ta san shi. Duk wanda an ka sani azzalumi ne, a kama shi a tsaida shi da wannan harkar kamisho.
Kuma ambassade ta iya ta roshe duk waɗanga sharikoki waɗanda a gani suna cutar mutane. Tun daga na jirgi, tun daga na mota. Duk wanda an kasa yana cutar mutane a tsaida su mana. Ambassade ta iya ta tsaida su. Tun da risala ne za ta turawa, message za ta turawa bisa ga ministre de l'intérieur na cikin ƙasar ga. Mu ba mu raida da sharika kaza ba, mu ba mu raida da abu ga kaza ba. In kirkira za a kirkira sharika wadda za ta taimaka ma 'yan Nijar. Yau shi yasa kwanan bayan ce mutanen Haut Conseil da kansu ba su san aikinsu ba kuma ba sa aiki akan talakawa. Na farko, Haut Conseil suna da attachement des ministères des Affaires étrangères direct, kuma su kuma ambassade ta Niger tana da attachement de police nationale ta Libye. Abin da yasa yawanci mutanen Haut Conseil waɗansu ba san menene ake cema Haut Conseil ba. Haut Conseil kamar zama Assemblée nationale ne bisa ga ƙasa. Misali, yanzu idan Niger gwamnati na son shi wani abu, sai ya tambayi assemblée a samu dokar da yake so ya sama hannu, sai a samu ai appliquer bisa gare ta, sai a yi adopter, sai in sun zaɓa sai a yi adopter bisa gare ta. To yawanci mutanen Haut Conseil, kun san minahikai, kun san azzalumai waɗanda suke laɓewa da ambassade suna cutar mutane. Akwai mutanen da suke so su zo su ga ambassador da aka kawo, ba a ba su izini su zo su gane, amma wasu suna zuwa suna ganin shi direct. Ambassador da ya zaka bai hito ba ya yi ma 'yan Nijar jawabi da kan cewa ga irin abin da ya kamata ya tsaida wani zalunci. Yau mutane ne suka zaka 'yan dako, 'yan zuwa, 'yan dako na suka zaka cikin Libi dako, yau su ne suka laɓe suna sa cravate suna zuwa suna cutar 'yan Nijar. A cuci ɗan Nijar bisa ga harakar jirgi, a cuci ɗan Nijar bisa ga kowane fanni, a cuce shi bisa kamisho, a cuce shi ko wata fanni in takarda ake so a cuce shi. To wannan saƙo ne muke izawa, muke kira har ga gwamnatin ƙasar mu ta Nijar, gwamnati wadda ta zaka ceton ƙasar Nijar. Wannan mutane wanda an kasan da ba su aiki dan 'yan Nijar, a hidda su domin suna ɓata ma Nijar suna. Yau bai kamata a ce babu laissez-passer ta mota yau shekara guda da wani abu. Ko mutanenmu in an ka tai bisa hayya tambayar su aka ina takardunku na towa, ina laissez-passer, sai su ce babu laissez-passer, sai a kama su a zo a liƙe, a tambayi kuɗin fansa. Shinta da ɗan kamishon da ya hauda su bisa mota da ambassade, wane ne adda laihi? Wallahi laihi shi na ga ambassade, mu gaya maka mu gaskiya. Sannan kuma ku mutanen Haut Conseil wanda kun kasan da lala ne, ku kai sunan shi. Idan ambassadeur bai ɗauki mataki ba, to ku san da ambassadeur shi kan shi kamar wannan mutane shiki. Ina kira gare mu, wallahi mu ji tsoron Allah mu duka. Yau kun ga wanga ambassadeur da ya zaka bai san situation ƙyan ambassade ta Nijar ba. Ku ne ya kamata ku ba shi bayanai ga na ƙwarai ga lala, wanda Allah la a hidda shi. Shi wannan idan kuka bar shi ambassadeur ƙin da aka kawo, ba ku faɗa mai abubuwa na gaskiya ba, wallahi kun cuce shi. Tunda zai zamna tare da minahikai bai sani ba, zai zamna tare da azzalumai bai sani ba. Kenan ku mutanen Haut Conseil, ku za ku faɗa mai domin ya samu ya san azzalumai, ya san mutanen ƙwarai. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.